Zan ba su. Akwai abin da ake cewa duk kowane ɗan ƙasa da 'yanci ya kai ƙara kotu. Ba za su iya kai ni kotu su ce za su caje ni da criminal action ba, saboda dokar gwamnatin jiha ko tarayya ce za ta iya wannan. Haka ne, amma za su iya zuwa su kai ƙarar gwamnati ko ta tarayya. In suna ganin gwamnatin Kano na kusa da ita, za su iya zuwa Federal High Court su je su kai ƙarar gwamnatin tarayya. Wannan abin da suke cewa duk Muhuyi yayi, su je su nemi order of mandamus, ai compelling din Attorney General of the Federation ko EFCC ko ICPC din su bincika wannan abin, sun same da laifi su ɗauki mataki a kaina. Sannan idan su ba su yi ba, already mu da mun faɗa za mu ɗauki mataki akan wannan abubuwan. Saboda me? Saboda ya zama izina gare su. Kuma abin da na faɗa, babba shi yake jan girmansa. Da yawa suna ganin cewar to ai raini ne ma, an raina gwamnan, wai a ce wai Muhuyi ne yake sa shi. Shi gwamnan bai da nasa tunanin kenan. Abin da suke tunani, saboda sun ga yayi biyayya a baya, ai wannan lokacin ma biyayya yayi. Daga abin da ya ma na tsallakawa ya tafi APC din, ya kuma taking control, ya kamata su gane cewa akalla yana da tsarin sa kuma yana da alamar. Dr. Kofar Mata yana cewa duk abin da ake ni nake, ni na tura a jiya a ɗauko mota, ni na ce kaza, ni na ce kaza. Alhaji, ni ba zan zo ina ta ƙaryace ƙaryace ina ce ran tsanan ka yadda ni tura a ɗauko mota, motar gwamnatin Kano ce, ashe na isa magana ma, na tura a ɗauko mota, sai aka yaya, sai sama ta faɗo. Waɗanda suke sawa yanzu, misali, mun kawo magana a can bayan, na yi maganan cewa kuɗi da aka ɗauka, abin da zai burge ka, akwai magana iPad. iPad ɗin nan na kwamishinoni ne. Magana kake ta science and technology ko da scholarship, higher education. To a science and technology, in na ɗauko maka document, za ka ga wannan dai kamfani da muka ce an saka miliyan 719, wanda aka saka masa kuɗin nan, an yi check ɗin nan, su bankin gwamnati na Ministry of Higher Education, bankin gwamnati ya ba sun ba na dedicated account na scholarship, sun tura kuɗi ranar 2 ga wata, ya shiga account ɗin wannan kamfanin ranar 3 ga wata na January. To a wannan 3 ga wata ɗin, a wannan lokacin January ne ko February ne, ina da record. To a wannan lokacin, a wannan ranar gaba ɗaya suka ɗauke kuɗin nan, gaba ɗaya suka ɗauke kuɗin nan suka tura a wuce gurin. Da ƙarshe, lokacin da gwamna ya querying abu, ya ce a dawo da shi, haka aka rinka tafiya ana ta make. In fact, yana ɗaya daga cikin laifuffukan shi gwamnan, kamar yadda na faɗa ba. To sai mu wannan kamfani ba da aka zo suka rubuta takarda suka ce za su sai iPad. iPad ɗin nan sai aka ce mata accessories. Shi wannan da ka ƙofar matan fa, shi fa yake fitowa yake cewa gwamnati ba ta yi kaza, gwamnatin Kano ba ta yi kaza ba. Sai suka ce za su sai iPad, za su iPad ɗin na da ita yanzu za su iya fito maka, akwai tana da iPad, sannan tana da pen. Shi ya rubuta wa gwamnatin Kano ya ce iPad kaza da keypad kaza kuɗin su kaza. Gwamnati a executive council suka yi approving, aka ɗauki kuɗi na miliyan 132 aka saka account ɗin ma'aikatar science, Ministry of Science and Technology. Da aka saka Ministry of Science and Technology, a wani lokacin fa sun nuna cewa gashi sun yi due process, sun yi komai, sun bi ka'idojin due process, sun nemi a ba su no objection certificate daga due process. Due process suka ba su no objection certificate. Bayan sun ba su no objection certificate, kawai sai aka zo da takarda aka ce wai wannan kamfanin suna ba ma kamfani ba ne, business name ne. Wai ya ce a saka wannan kamfanin da aka je aka yi wancan aikin da shi, a je a saka masa kuɗi na scholarship fa, a je a saka masa sai wannan kamfanin a saka masa wannan. Da aka saka kuɗin, sai aka je aka siyo iPad ɗin da muke zargin ita kanta kwabi ce. Aka kawo. Da aka kawo, bayan an ba wa kwamishinoni, sai wasu suka rinka zuwa suna cewa a basu. Har su ko Ministry of Due Process sai suka rubuto masa takarda suka ce wannan kwangilar da aka yi bata yi fulfilling wannan certificate na no objection da suka bayar ba. Shikenan, duk da haka bai ce komai ba, bai kawo musu ba. Labarin da muka ji, an yi ƙoƙarin a bawa su Ministry of Higher Education kuɗi dan su shiru. Eh, public procurement, Ministry of Public Procurement. To shikenan, wai bayan wannan fa sai aka rubuta, wasu suka zo suna neman irin wannan a basu iPad din, sai je kuma rubuta wa gwamna ya nemi wasu kuɗin. A jiki gwamna yake ce masa, to ina labarin pencil Da keyboard. Gwamna fa ya tuna ya ce masa kaza kaza. Babu inda da ya tashi kawai abin da ya shine sai je kuma ya quoting wata takarda, wani shine fraud din. Sai rubuta wa gwamna memo, sai draw attention gwamna. Fa akalla in ka je za ga jakunkuna ake kawowa na littattafai na files, jakunkuna ne kala kala. Waccan ya tuna da ita. Saboda haka sai rubuta, sai ce a bashi kuɗi naira miliyan 38, zai sai iPad, wannan zai sai pen din da keyboard din. Kaga abin da ke nufi? Wannan mutumin fa shi ya karɓa ya ba kansa da kansa aikin. Bayan ya ba kansa da kansa, ya ki zuwa. Duk da hakan fa shi bai je kai quotation din, shi ya karɓa, shi ya je kai quotation din, aka ba shi approval, kuma ya ba kansa da kansa aikin, kuma ya saka kansa, ya je kuma ya so wanda yake buƙata, kuma ya ki so abun nan, kuma aka gaya masa cewa, kuma daga baya je yau da gwamnati ya je ce su bashi naira miliyan 38, kuma bawan Allah nan ya rubuta takarda ya ce approve, ya bashi, aka ɗauki naira miliyan 38 aka je aka saka masa. Shi zai zo ya ce wai wannan mutumin bashi da gaskiya, bashi da kirki. Alhaji, lokaci ne. Ni na faɗa, mun faɗa. Ni yanzu sata ansa da zan basu, akwai abin da ake cewa duk kowane ɗan ƙasa da yanci ya kai ƙara kotu. Ba za su iya kai ni kotu su ce za su caje ni da criminal action ba, saboda dokar gwamnatin jiha ko tarayya ce za ta iya wannan. Haka ne, amma za su iya zuwa su kai ƙarar gwamnati ko ta tarayya. In suna ganin gwamnatin Kano na kusa da ita, za su iya zuwa Federal High Court su je su kai ƙarar gwamnatin tarayya. Wannan abin da suke cewa duk Muhuyi yayi, su je su nemi order of mandamus, ai compelling din Attorney General of the Federation ko EFCC ko ICPC din su bincika wannan abin, sun same da laifi su ɗauki mataki a kaina. Sannan idan su ba su yi ba, already mu da mun faɗa za mu ɗauki mataki akan wannan abubuwan. Saboda me? Saboda ya zama izina gare su. Kuma abin da na faɗa, babba shi ke jan girmansa. Da yawa suna ganin cewar to ai raini ne ma, an raina gwamnan, wai a ce wai Muhuyi ne yake sa shi. Shi gwamnan bai da nasa tunanin kenan. Abin da suke tunani, saboda sun ga yayi biyayya a baya, ai wannan lokacin ma biyayya yayi. Daga abin da ya ma na tsallakawa ya tafi APC din, ya kuma taking control, ya kamata su gane cewa akalla yana da tsarin sa kuma yana da alamar.
Amma a baya fa ka hirarrakin mu da muka yi, ka taba cewa waɗancan wasu kuɗaɗe da ake ta zargin shi da Ƙofar Matan ya tafi da su, ya dawo da su. So me kuma sauran da za a ce lalle sai an ƙara bin?
Ai dawo da kuɗi ai shine ma laifin.
Ai da ya dawo da laifi in ya nuna cewar wancan aiki ba a yi su ba, ya dawo da kuɗi kuma sai ya zama laifi.
A, A'a, me yasa ka ɗauki kuɗin in the first place? Ai kuɗin gwamnati ba a yi musu haka. Ai mere fact da zuwa yayi ya ce a'a, aiki na yi, na tura kuɗin, na yi kaza. Ka gane abin da nake nufi? Ba cewa yayi zai biya 'yan makaranta ba. Ai mun gani a record, makarantun suna karɓar kuɗi a naira Najeriya. Dukkan makarantun suna karɓa a naira Najeriya. Ai ka gani kai, duk suna karɓa a naira Najeriya. To suna karɓa a naira Najeriya, baka biya su, baka ba su, baka abin nan ba. Abin da yasa tun da ka ɗauki kuɗi ka tafi da su, kuma bayan ka tafi sai nuna miliyan 38 nan iya at average, ina gaya maka kawai abu ne fa wanda kirikiri ko shi ka ajiye shi a cross examination bayan da zai da ita. Ita ya dawo da ita? Bai dawo da ita ba. Kuma wancan abin da kake gani na scholarship, ba na ga anti-corruption sun fito da, ina gaya maka iya abin ba anti-corruption sun fito da shi ba. Magana account ko miliyan ko account miliyan nawa mutum yake da shi, wannan wani abu ne daban. Amma account din ka rinka amfani da shi na damfarar gwamnati, ai shine laifin, ko shine laifin. Ko kuma kamfani kamar da shi ya zama corporate vehicle na damfarar gwamnati, ai shine laifin. Saboda haka idan mutum ya tafi sai ka zo ka ci na Bahaushe yayi wannan karin magana tuntuni, yake cewa na shiga ban ɗauka ba tafi da barawo. Ka shiga gidan mutum baka ɗauka ba, ai ba tafi da kai ba. To shi kenan, ka je an ce ka je ka tura, ai mere fact zan ma ka rinka ɗauka, ka ɗau kuɗin ka canza musu guri, ka tura su kaza, ka tura su kaza, ai ka kashe su. Refund kai. Duk yawancin cases sun za ka gani an je an kai su kotu na EFCC, na suwaye na suwaye, ai duk akwai refund. Ko kai refund ta Allah da Annabi, ko ka kwata ta ƙarfi. Yanzu ni ba sun yi maganar case ɗin Kasko ba, wai dan Kwankwasiya ne yake cewa wai na je na ƙwace motoci. Wai ka ji fa, wai da Allah ya wai case ɗin Kasko, wai case ɗin Kasko, wai laifi muka yi. Akalla mun toshe kuɗi naira miliyan 400. An kotunan da suka kai ni, ni ban san iya kotunan da aka kai ni ba nan. An kai ni police, an kai ni waye, mun tsaya mun jajirce. Kana maganar cewa jihar Kano kadarorin kuma abin da aka yi wanda gashi directly, amma su a gurin su laifi ne, tunda yanzu suna neman yadda za su zuwa kan. Saboda ka ce wai dan mutum ya tafi ya dawo da kuɗi, to yanzu shi yanzu ba datsewa muka yi ba, miliyan 400 ba za mu dawo da gwamnati ba? Za a dawo da gwamnati, amma ba zai hana 700 ne ma. Kuma waɗancan ma da aka tafi da su sai an dawo da su, kuma ba zai hana a ɗauki mataki na ɗaurin ba.
Saboda me? Saboda to shikenan, dan mutum ya dawo da kuɗi sai ya zama da cewa ko plea bargain ake, Aliyu, plea bargain ka yadda cewa eh, na yadda na yi kaza, amma ga kuɗin zan dawo da su. Su ma akwai conviction, akwai conviction.
Mutum bayan da zai tsira kenan.
A'a, tsirar dama na gaya maka kamar discretion ne na gwamnati, amma sai dai a ƙyale ka. Shi sa nace ƙyale shin da aka yi ne yasa yake abin da yake, amma bari a nuna masa cewa wannan abin da yayi laifi ne, saboda gobe ko ba kuma ya zama izina.